Bismillahirrahmanirrahim. Hariji, babi na 17. Sai daga baya na ga sila dalilin babana bai yi auren jinsi ba, wato 'yar uwarsa Balarabiya ba. Asali ma sai ya auro 'yar Sudan wanda silar haɗuwarsu ta zo aikin hajji Makka, shi ma ya je aikin. A lokacin suna cikin jifar shaiɗan sosai Atika ta galabaita kasantuwarta yarinya ɗanya sharaf kuma ba ta san wahala ba. Ganin ta kasa jifar shaiɗan ɗin ya sa ta haɗe rankatakaf duwatsun da ta tsinto ta watsa a wajen. In Allah ma ya sani ban iyawa. Kwanan Minan nan kaɗai da tafiya Muzdalifa ya isa ya dagwargwaza maka tsokokin cinya saboda wahala. Ƙyalƙyalewa da dariya Abina ya yi, "Akram, wallahi ko kin koma ƙasarku kar ki kira kanki Hajiya don ba ki da hajji." Ƙwalƙwal ta da ido, ni na haɗe ne fa duka na watsa. Da ɗaya-ɗaya ake so sai kin koma can inda kika tsinto kin sake ɗebo wasu. A take ta ji jiri na ɗibar ta, wallahi ba zan iya ba, in na koma Sudan zan faɗa wa Abba na ban yi ba, kuma Allah ba zan sake zuwa hajji ba, gwara umara, kamar yawon buɗe ido ne. Me yasa ba za ki cika hajjin ki ba, duk tafiyar nan da kwanaki ukun da kuka yi a dajin Allah ya tashi a banza kenan? Hawaye ne ya sirnano ma Atika, to ya zan yi tunda ban da wasu duwatsun, kuma ba zan iya tafiyar nan mai nisa ba nemo duwatsu a lokacin da 'yan uwana suke ƙoƙarin sauke hajji. Ɗebowa ya a cikin nasa da ya ɗebo da yawa gudun missing ya bata. Ga shi to ki sake sabo. Ta yi murna sosai kuma ta yi masa godiya, da shi suka ci gaba da aikin hajji yana guiding ɗinta. A gefe guda kuma wani tsaftataccen soyayya ta sarƙe a tsakaninsu, wanda ta kai har masaukin yayyinta da mamanta sai da ta kai shi suka gaisa. Ba a nan gizo ke saƙa ba, sai da aka zo maganar aure dangi suka yi ta cakalin Atika, wai baƙa ce ba sa so da dai sauransu. Abi shi ya kafe har aka yi bikin Akram da Atika, aure mai albarka, wata tara ta haife ni exactly, na kuwa biyo fatar ta kamanni na kuma na gidanmu. Bayan shekaru 3 ta haifo ƙanwata Safiya, ita kuma sak danginmu da ka ganta ka ga Balarabiyar usul. Gidanmu gidan sarauta ne amma a iya yankinmu, ma'ana ba babbar masarauta ba ne ba, amma akwai arziki mai tarin yawa, amma fa mu a dosane muke tamkar ba 'yan zuri'ar ba. Lokacin na kai shekaru 7, a lokacin mamata Atika Allah ya mata rasuwa ta zo haihuwa ba ita ba ɗan. Abba na ya girgiza da mutuwar Atika sosai don sai da ya shekara 4 bai ƙara aure ba, kuma dangin mahaifiyata sun so ɗaukar mu amma shi da mahaifansa suka ƙi yarda. Muka koma rayuwarmu a hannun mai aikin mamata Zainabu Mai Lafiya. Ita ɗin 'yar Najeriya ce a garin Niger State. Matashiya ce da ta zo aiki gidan Larabawa amma ba za ta haura shekaru 29 ba. A lokacin da Atika ta kai shekaru 4 da watanni da rasuwa, lokacin kakana wato sarkin yankinmu Allah ya masa rasuwa. Kasantuwar babana shi ne babban ɗanshi namiji ya sa aka yi ittifaƙin a bashi sarautar amma da sharaɗin sai ya yi aure. Kafin ya zartar da hukunci maman shi ta bashi 'yar ƙanwarsa Sulaimi ta ce ya aura kuma umarni ne. Tun da Sulaima ta zo sai tsananin ya ninkan mana don da makirci sai da ta san yadda ta raba mu da mahaifanmu. Ba dama mu raɓe su hantara ga shi ita ba ta haihuwa. Na zama ni ne uwar Safi ni ne babanta, duk da ita tana samun rangwamen ƙiyayya a kan ni kasantuwar tana da sunan Hajiya Babba, ni kuwa sunan mahaifin mamana na ci kuma na biyo duhun fatar su. Don haka ba sa so na. A haka na taso cikin tagayyarar rayuwa. Nanin mu Zainabu ita ke kula da mu har na kai shekaru 14, Sofi na da 11. A ranar tsautsayi ya faɗa min, kasantuwar na taso mabuƙaci mai tsananin sha'awar mace ya sa nake ƙaura a duk inda na san da yiwuwar taruwar mata. Har wata rana na dawo daga makaranta na shiga sashen Inna Sulaimi in gaishe ta saboda sanda na fita tana sashen Abi bata fito ba. Wata matashiyar budurwa na gani da ba za ta wuce shekaru 12 ba zaune da half vest da shirt ɗin wando. Wani tsam na ji a jikina don ban so na ganta ba. Ita kam hankalinta kwance take kallon wani season a tibin falon. Zama na yi jim a falon ganin Imma Sulaima bata fito ba ya sa na ce, "Ina Imma?" Murmushi ta yi min, "Ai na ɗauka ba ka magana ne." Muryata na rawa ya kama yi, "Wane ni?" To Imma ba ta nan, sun yi tafiya da Abinka zuwa Ɗa'if. Sai sun kwana 2 za su dawo, shi ne ta bar ni tsaron gidanta. Ina Sofi? Da ita suka je ai. Ajiyar numfashi na sauke kafin na yunƙura zan tashi in fita duk da wandona ya tasa mazantakata ya turo. Har na fara tafiya bata ce min komai ba sai da na kai dab da ƙofa sannan ta ce, "El Kabir." A kasalance na juyo. A natse ta taka bakin ƙofar ta kullo ƙofar ta yi cilli da key ɗin bayan kujeru. Sakata ta na yi ina kallon ta da mamakin abin da take son yi. Ɗan duƙawa ta yi ta shafo wajen zip ɗin wandona, mai ya tada wannan tsokar? Jikina rawa ya kama yi na kasa magana, a hankali ta sa hannu ta zuge zip ɗin ta cusa hannunta ta fiddo abuna yana huci. Wow kyau, ka san menene El, ina son abun maza baƙaƙe irin ka amma ba na samu sai dai a blue film. Mamaki ya kama sa, a hankali ya kama abarsa yana ƙoƙarin maidawa cikin wando, Kamar ki.
Kin san daɗin maza, shekararki nawa? Kai ka san meye pleasure, shekarunka kai ma nawa? Come on, ka zo mu jiyar da junanmu daɗi ba wanda zai sani, ka ga masu aiki suna sashinsu. Duk yadda na so sai da Asima ta ribace ni muka faɗa aikata masha'a a falon Imma. Komai ita ta gudanar, ita ta koya min yadda ake hulɗa da mace. Ita ta koya min yadda ake huda mace a ji daɗi. Ai kuwa na turmushe ta na yi ta yi mata aiki, sai bayan na kau da sha'awata na koma ina kuka na zage ta kaca-kaca. Ko a jikinta ba ta damu ba sai ma godiya da ta yi min. Tsakanin kwana 2 iyayena suka dawo. Cikin dare sai ga Asima ta biyo ni ɗakina sai in zo in mata na ƙarshe gobe za ta tafi. Mun fafata gardama kafin na amince sai da ta sha min jikina tsaf sannan ta umarce ni in kwanta ita kuma ta haye kaina ta fara min sukuwa. Ba zato ba tsammani sai dai muka ji an haske mu da fitila mai hasken gaske. Wa zan gani? Umma Sulaimi. Shiru ta yi ta sa ta tashi a kaina amma haka take kuka wai ta bar ta ta ƙarasa. Sai da ta yi mata tsawa sannan ta ɗaga ni ta saka kayanta ta fita. Ni kuwa kunya da tsoro su suka kusa raba ni da raina a wannan lokacin. Sai dai abin mamaki sai matsowa ta yi ta yaye bargon da na rufe da shi ta kamo jikina ta jujjuya. Ba laifi tana da ƙwari, don haka yanzu kai ne za ka maye gurbin ubanka a wajena, in kuma ba haka ba in tona maka asiri gami da yi maka sharri, ka yarda? Da fari shiru ne amma da na yi wani tunanin sai na ce na yarda. Tun daga lokacin kyara ya ƙare sai ririta, da kanta za ta je ta yi min lafiyayyen girki ta bani in ci, kowa sai da ya saka alamar tambaya, sai dai ana ta bin mu da addu'a, sannan kuma Zainabu ta ɗauki hutu za ta tafi ƙasarsu. Kuma a ranar Imma ta ce in shirya yau za ta dawo kawo min ziyara da daddare. Na yi kuka kamar raina zai fita, wannan ai abin ƙyama ne in kusanci matar ubana. Zainabu na samu na dinga mata kuka, na ce ina so in bi ta amma ban so 'yan gidanmu su sani kar a hana ni bin ta. Na ɗauko e-passport ɗina na damƙa mata da kuɗi mai yawa. A ranar a sirrance ta ɗauke ni muka gudu sai Najeriya. Danginta mutanen kirki suka nuna min ƙauna da ban taɓa samu ba, har zuwa ake yi kallon ɗan shugabannin Zainabu. Ga ni ɗan Balarabe da ni. Mun je a zuwan sati 2 za mu yi mu koma sai kuma Allah ya jarrabi zuriyar Mai Lafiya da gobara komai ya ƙone. Maganar komawa ƙasata sai baba ta gani. Don haka Zainabu ta nemar min makaranta mai kyau a Nijar na shiga da sunan Kabir Ahlan Mai Lafiya. Haka rayuwa ta yi ta murginawa har na girma na shiga jami'a a matsayin sikola na gwamnati saboda ƙwazona. A lokacin gwamnati ke zaɓar wa yaro kwas ɗin da zai daidai da ɗabi'unsa. Don haka aka bani Civil Law. Na yi difloma da digiri daga nan na samu aiki a state government level ina aikina a wani kotu. A lokacin tuni Zainabu ta yi aure a cikin garin Bidda. Ta auri wani mutum mai mata huɗu Banufe. Sosai nake tara kuɗin da zan gudu in koma ƙasarmu saboda Sofi ɗita ban san halin da take a ciki ba sai dai ina zuwa duba Anty Zainabu time to time ina mata ihsani. Kuma ina hidima ma iyayenta da rashi ya same su. Cikin haka ne na je duba Anty Zainabu muka haɗu da 'yar mijinta Adama, shi ne fa Adama ta liƙe min ita tana so na. Tuni na janye ƙafa da garin saboda Adama sai dai abu kamar aikin magani sai ga ni da ƙafana wai na je neman auren Adama. Ba ko jimawa na angwance. Aka ba ni sashi a gidan su Zainabu na gyara muka zauna sosai na samu natsuwa bayan auren Adama. Dan akwai iya soyayya kuma tana da juriyar ɗaukar buƙatana sannan ƙauna take nuna min sahihi. Sai dai haka nan sai in ji ina ganin baƙinta. Ban san dalili ba, sai dai ba na iya mata komai saboda biyayyarta. Sai da muka cika shekara ɗaya da aure na je wani semina Abuja muka haɗu da Abike a wani gidan cin abinci ita ma kuwa ta liƙe min ni take so na shaida mata ni talaka ne kuma ina da mata. Sai kuwa ta tuɓure za ta aure ni haka nan maganar kuɗin hidimar biki kar in damu kai daga ƙarshe dai na tsage mata akan ni ba zan iya auren Yaroba ba. Bayan mun rabu ashe ta yi bincike a kaina ta gano ni lauya ne ita kuma babanta ɗan siyasa ne. Ta saka shi ya nemar min aiki a Federal High Court da kyautar Abike matsayin mata. Ba ni da ja dole na amince. Na ɗauko Adama muka samu gida a Suleja na kama mana haya. Tunda na haɗa mata biyu na fara ƙaura da kwanciyar hankali a kuma lokacin na samu izinin zuwa ƙaro ilimin ƙasar Ghana. Na zama ina aikina ina samun kuɗina ina tarawa har na tara na guduwa ƙasarmu. Sannan wayar hannu bai yawaita ba sai dai ka ba da saƙo ta gidan wasiƙa. Sanda na gama masters ɗina na yi ƙoƙarin zuwa gida sannan aka kawo min wai matana sun haihu ɗaya wata 5 da suka gabata ɗaya shekara, sunan yaran Irfan da Arif. Na yi farin ciki sosai, sai dai na ƙi komawa Najeriya kar kuɗin da na tara su gantale. A lokacin da na isa Madina da tambaya na iya gane tushena. Zuwa lokacin arziki ya tumbatsa gidanmu ya zama gawurtaccen gida da babu kamarsa. Babana har kuka ya yi saboda ganina da ya yi ban kyauta wa Atika ba. Ai Atika ba ta cancanci bayanta su zama haka a wajena ba.
Ina ka shige yaro na tsawon shekaru, kana ganin tun da na rasa ka ban kuma samun yara ba sai a 'yan shekarun nan sanda tsufa ya kama ni, ban kyauta maka ba Kabir, ban iya sauke nauyin da Allah ya sarƙafa min a wuyana da shi ba. Kawai sai ya fashe da kuka. Rungume su na yi ina hawaye ina ba su haƙuri, sai da zuri'armu duk suka hallara sannan ne na ba da labarin duk abin da ya faru da kuskurena da na aikata na baya. Kowa Allah wadai ya ƙara yi da Sulemi, a nan nake jin bayan tafiyata ita ta hura wa Sofi wuta sai da ta auri babban sarkin Madina. Don kawai abin duniya, sannan aka kama ta da kwarto dumu-dumu, yanzu haka suna gidan yari an yanke masu ɗaurin rai da rai saboda sun yi zina alhalin suna da aure. Sosai Kabir ya ji babu daɗi. Adnan ya tambayi ina Hajiya Babba wanda Sofi ta ci sunanta, aka ce shekarar ta 3 kenan da rasuwa. Allah sarki, komai ya zama tarihi. Ƙiyayya ta kau, yanzu ana lelena a cikin dangina, ga matar babana na lokacin tana son mu da Sofi. Bayan na huta da kwana 2 na tafi gidan 'yar uwata in duba ta tunda mijinta baya ƙasar yana Ingila kuma ya hana su fita in ba da izininsa ba. Auren Sofi a babbar masarauta da alheri kuma da cutuwa, tunda ga yi nan ta auri sarkin babbar masarautar, babba tsoho, har ma shi ne ya ƙara wa babansu muƙami, sai dai sarkin ba ya haihuwa, amma daga zuwan Sofi ta haifa masa ɗa namiji, saboda godiya ga Allah ya sa ma yaron suna Muhammadu Adnan. Yanzu shekarar Muhammadu 3 a duniya. Sai dai Sofi da Muhammadu Adnanu suna cikin halin ibtila'in kishiya, wai sau biyu ana attempting kashe Adnan, Allah yana tseratar da shi. Sannan ba wanda ya isa ya ce kishiyar Sofi ke neman aikata wannan ɗanyen aikin. Kabir Ahlan sun sha kuka da ƙanwarsa, daga ƙarshe suka shirya filan in zai tafi za ta ba shi Adnan ya gudun mata da shi in ya girma ya kawo shi usulinsa. A lokacin ba mai iya masa barazanar kisa. Ai kuwa haka aka yi, ya ɗauke sa suka taho Najeriya matsayin yaronsa ya damƙa wa uwargida Adama ta raine sa. To a nan ne hassada da ƙyashi ya shige ta, wai a kan mene za ta riƙe yaro Balarabe, duk inda suka shiga da yaronta Irfan, Adnan sai ya fi shi farin jini da soyuwa a cikin jama'a. Shi ma a nan Adnan ya fara fuskantar nashi kalar ƙalubalen. Don Abike nata ya fi worse, haka za ta ba shi rainon ɗanta yau ɗan shekaru 3 da rainon ɗan wata 6 mai koyon zama. In Arif ya yi kuka ko ya kifa haka za ta sa kilimin dabino da suke da shi a gidan ta zane shi, kuma Adama ba za ta cece su ba, ga horon yunwa da ake masa, sannan in ya gani ya ci. To Abike ta iya horon barkono, haka za ta cika mai baki da barkono mara magi da gishiri, tsuran garin yajin nan zai yi ta ihu bakinsa ya ɗashe ya yi jajir, sai ya yi kwana da kwanaki ba ya iya cin abinci. Ranar da Kuliya ya fara lura ya yi fushin da bai taɓa yi ba, ga ɗa ba baki, ai kuwa ya sa dorina ya yi wa dukkansu mugun duka, don ya gane hakan ne saboda zuwan barkono da yaro ya yi ta yi. Sai da aka kwantar da shi a asibiti kuma matan suka ƙi kula da shi, sai Zainabu ne ta zo daga Minna ta zauna da Adnan tana kuka tana kallon gata irin na Adnan, amma ake masa irin wannan izayar, kawai saboda kishi ya haɗu masa ta kowane angle. Sosai Zainabu ita ma ta yi fushi da Adama, sai dai Kuliya ya kwaɓe ta da ta bari su san usulinsu ko shi waye. Haka rayuwa ta ci gaba da murginawa da daɗi ba daɗi, sai dai zuwa yanzu kuɗi sun fara zama ma Kuliya. Ga horses da yake zuwa akai-akai, yaransa har sun isa shiga makaranta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.